Shikenan.
Okay. So oh, ban turo screen ba ko? Sorry. Screen ya zo?
Eh, screen ya zo.
Yawwa.
Ya zo.
That's good. So yanzu next thing, sai in koma. So a taƙaice, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma muna 20 ne ko 19 ga watan ko bakwai 2026, ranar Lahadi. Allah Ubangiji ya bamu sa'a, Allah ya sa mu fara kuma a sa'a. Kamar kullum, a taƙaice summary ɗin abin da muka yi jiya, mun tattauna akan me muka three basic three types of market structure, wanda muka yi magana akan akwai swing, ita ce babba. A cikin swing, range ɗin da ke tsakanin swing da ita swing ɗin shine ake samun wata ita ma ‘yar ƙaramar structure ɗin wacce ake kiranta da internal. Sai kuma last wacce ake kiranta da fractal, ita kuma ita take nuna motsin alamar za a fara internal ko kuma an gama internal. Wannan shine a taƙaice abin da muka yi. Mun yi amfani da bearish market structure diagram a darasinmu na jiya, wanda yau shi ma shi ɗin ne dai, amma kuma wannan bullish ne, wanda yanzu za mu buɗe shi, wanda ga shi nan kusan pretty much komai iri ɗaya ne, sai dai na ciccire waɗannan annotation ɗin, babu su a nan saboda kamar na ga ba ma buƙatar su for now. To, a taƙaice dai muna da three types of structure: muna da swing, muna da internal, muna da fractal. Waɗannan structure ɗin a taƙaice abubuwan da duk suke nufi ba wani abu ne mai wannan ba. Farko dai, kamar yadda muka sani, swing ita ce ta farko, wadda shi ne muka ce motsi babba shi ake kira da swing. Kamar yanzu misali nan gurin, kun ga motsi babba ne zuwa haka, mun yi breaking ɗin lower higher low, wanda an samu BOS kenan, abin da ake kiran shi da break of structure a turance. So shi ne kawai abin da ake nufi da swing. Swing shi ne babbar structure wacce take motsawa, ita ce swing. Sai kuma mabiyarta wadda ita ce internal. Internal ita kuma a cikin swing ake samun internal. Me yasa aka ce a cikin swing ake samun internal? Saboda yanzu misali idan, okay, na musu abin nan ne, bara na goge wannan. Sai na kai orange. Yawwa. So yanzu misali nan gurin mun samu break of structure. So daga nan gurin, kamar yadda na faɗa, sai mun samu pull back. Farko ma dai, kafin ma mu yi magana, motsi guda biyu ne yake maida, ko motsi guda biyu ne yake maida, yake nuna mana alama an samu break of structure. Na farko, muna samun motsin da zai tafi, shi muke kira da pro trend ko kuma leg, motsin da ya yi sama kenan. Idan ya dawo, shi muke kira, daga nan inda ya dawo muna kiran shi da pull back. Haka shi kuma muna kiran shi da continuation. Farko na farko pro trend kenan, ko kuma za mu iya kiran shi idan a wani gurin ne za continuation ɗin ne dai, amma tunda a nan a yanzu haka a ya za mu kira shi da pro trend. Sai a samu pull back, sai a ƙara samun wani pro trend ɗin, ko kuma ka kira shi da continuation. Akwai pro trend run, akwai kuma pull back, counter trend pull back run. Wannan wanda ya haka shi ake kira da counter trend ko kuma pull back run kenan.
Wanda ya tafi bayan an yi pullback shi ake kira da pro trend ko kuma continuation. So wannan abubuwan guda, motsin pullback da motsin continuation, idan suka yi breaching ɗin wannan high ɗin, wadda da ita daga ita kanta aka fara samun pullback ko kuma aka samu counter trend, to idan aka yi breaching ɗinta an samu BOS. Amma wane irin breaching? Idan breaching ɗin babba ne, misali da price ya taho ba kawai kamar haka ya ɗan ƙarami sai ya haka ba kamar yadda yake a nan gurin, a'a, motsi ne wanda yake mai sosai babba, to shi za ka kira da an samu break of structure. Break of structure, bambancin tsakanin break of structure da internal structure ba wani abu ne wani babba ba, kawai girma ne. Kuma a ta yiwu misali za ka samu yanzu kamar yanzu wannan ka samu BOS ko mun samu BOS, wannan za mu kira ta da strong. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin weak swing high. So har yanzu da price ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, me yayi a nan gurin? Me yayi? Price sai ya ɗan yi pullback, amma pullback ɗin ta kai wannan? A'a, bata kai ba. Saboda tunda bata kai ba, ba za mu kira ta da swing pullback ba wannan. Sai a ƙara tafiya. To wannan maimakon mu kira ta da swing pullback ko kuma mu rasa sunan da za mu bata, ita ma za mu kira ta da internal structure ne. Saboda me? Saboda ai ƴar ƙarama ce. Gashi nan a nan, gashi nan na rubuta IBOS, ma'ana internal break of structure. To shi kuma price wanda yayi ɗan ƙarami shi ake kira da CHoCH ko kuma fractal structure. Su waɗannan candles ake bi. In muka je yin real life za mu gani candles, motsin candles ake bi. Akwai mechanical way da ake bi a gane cewa an samu CHoCH ko ba a samu CHoCH ba. So price zai taho, misali kamar yanzu duka kandilan suna tafiya, suna tafiya, to sai wani ya tafi, sai kuma ya dawo ya breaking ɗin wanda ya tsaya a nan a ƙasa. To in aka samu irin wannan ƴar ƙaramar structure ɗin kamar yadda yake a nan gurin, shi ake kira da CHoCH. Ita wannan alamar CHoCH ɗin, change of character, abu ɗaya take nuna mana, tana nuna mana cewa za a fara internal pullback. Yanzu misali daga lokacin da price ya yi breaking ɗin wannan internal ɗin, daga daidai inda ya breaking ɗinta price ya ci gaba da tafiya. To daga nan gurin sai ya fara pullback har ya CHoCH. To daga nan gurin zuwa nan gurin shine me? Shine internal range ɗinmu. Ba za mu kira shi da swing range ba. Saboda me? Saboda bai kai girman abubuwan da suka faru a baya ba na break of structure. Maybe a nan kafin a samu wannan an samu wasu break of structure a ƙasa da yawa, su ma manya-manya irin waɗannan. So internal range ne wannan, za mu kira ta da internal strong low, ba za mu kira ta da swing low ba. Saboda me? Saboda bata kai relative, bata kai girman wannan ba. So saboda bata kai girman wannan ba, ba za mu kira ta da swing ba. Wannan internal strong ɗin ta yi breaking ɗin weak internal high. Me yasa wannan muka kira su da internal? Saboda a ido ‘yan ƙananu ne, ba su kai girman wannan ba. So saboda kada idan muka ce za mu yi ta sassanja, idan muka ɗauki ƙananun nan muka ba su matsayin wannan, to structure mapping ɗinmu zai ta sauyawa, ya koma bullish, ya koma bearish, har ma mu gaji mu rikice. So shi yasa ƙananu ba ma ba su muhimmanci kamar babba. Muna ware manya da ƙananu. Manya mu ce musu su ne strong, su ne swing ɗinmu. Ma'ana kamar yadda na bamu misali, swing shi ne motsin abu. To motsin price babba daga inda ya fara ƙasa zuwa inda ya yi breaking ɗin wannan low high ɗin shi ake kira da swing. Ɗan ƙarami kuma wanda bai kai shi ba internal, wanda ya kuma faru a cikin babban swing shi muke kira da shi ma internal again. So a nan ina mana magana, sai price ya taho ya fara ya yi CHoCH, change of character, alama ce ta price zai zo ya yi pullback ɗin wannan ƴar ƙaramar internal ɗin. Shi ne abin da CHoCH ɗin yake nuna mana. To da price ya zo sai ya ɗan yi reaction, maimakon ya tafi sama sai ya dawo ƙasa. To tunda an yi breaking ɗin wannan, mece ce ita? Strong internal low ce, amma kuma sai gashi price, muna sa ran a ƙa'ida price zai sama ya ci gaba da internal ɗin shi, amma sai price ya yi breaching ɗinta. To daga lokacin da price ya breaking ɗin wannan strong internal low ɗin, to daga lokacin muna da tabbacin cewa an samu internal swing pullback za ta fara. Menene swing pullback? Ma'ana wannan range ɗin daga nan gurin shine swing low ɗinmu ko daga inda aka samu doguwar tafiya shine za mu sa ran swing zai fara, amma ba mu tabbatar ba sai an breaking ɗin the first internal low, strong internal low, sannan za mu tabbatar, wanda gashi nan ya faru. To don haka yanzu price zai yi pullback ɗin wannan range ɗin na babban range ɗin da muke magana a kai na swing Wanda shi ne swing ɗinmu. CHoCH yana nuna cewa za a fara internal, internal tana nuna cewa za a fara swing. To don haka ga shi nan da aka fara swing internal, bayan an samu CHoCH wanda ya nuna mana cewa shi CHoCH yana tabbatar mana da cewa, yana nuna mana alamar cewa za a fara internal structure, ma'ana daga nan gurin, tunda wannan ai strong ce ko, a ƙa'ida price ba zai breaking ɗinta ba. Saboda me? Saboda ta yi aikinta, ita ma ta yi breaking ɗin ‘yar ƙarama. So amma kuma wannan price da ya taho sai kuma ya breaking ɗinta. To tunda ya yi breaking ɗinta, abin da za mu ce shi ne wannan tunda ‘yar ƙarama ce, to ya yi breaking ɗin ƙaramar structure, ta yi breaking ɗin ƙaramar structure, to yana nuna cewa ƙaramar structure za ta koma bearish. Domin me? Domin ta yi facilitating ɗin a samu pullback ɗin wannan swing ɗin, wannan babban range ɗin, wanda shi ne abin da muke yake da muhimmanci a cikin abin da muke magana a kai. To da aka samu internal, ga shi nan an samu internal break of structure, sai me? Sai aka samu pullback again. Pullback ɗin me? Range ɗin nan. Yanzu a wannan range ɗin muke magana, tsakanin nan da nan gurin shi ne range ɗin da muke magana a kai. Abubuwan gabaki ɗayansu kusan ba su da wani like, kawai nutsuwa za mu yi sosai mu kalli yadda abubuwan suke a tsare. Yanzu misali, yanzu tunda a nan bara a rarrage waɗannan, mun sani cewa wannan shi ne swing ɗinmu, swing high ɗinmu, tunda an fara samun internal. Wannan shi ne swing low ɗinmu, an samu break of structure a nan gurin. So internal ta koma ta ci gaba da bullish. Sai muka samu mai CHoCH. CHoCH ya nuna mana cewa za a yi pullback zuwa wannan, amma price maimakon ya yi sama sai ya yi breaking ɗinta. Wannan an samu kenan break of internal structure, wanda yake nuna mana cewa za a fara pullback, ma'ana za a yi wannan pullback ɗin, za a zo har nan gurin a yi mitigation ɗin, a yi pullback zuwa ita wannan strong swing low ɗin namu, wanda kuma kamar yadda muke gani haka ne ya faru, price ya koma. To daga nan gurin, tunda yanzu a wannan range ɗin muke, daga nan, daga inda price ya yi sama bayan ya yi breaking ɗin wannan swing ɗin, shi ma sai ya ɗan yi motsi kaɗan wanda za mu gani ya yi daidai da irin girman wannan ita ‘yar ƙaramar internal ɗin, sai mu ce okay, to price ya fara internal pullback. To idan ya fara internal pullback, muna da yaƙinin ba zai breaching ɗin wannan high ɗin ba. Saboda me? Saboda ita ma high ɗin nan yanzu ta koma strong kenan. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin strong internal low, ta yi aikinta. So price zai ci gaba da yin internal break of structure. Ga shi nan mun samu wani iBOS ɗin, wanda wannan wick ce, wannan ita ma ta zama high kenan. Idan price ya fara breach, ya fara pullback ɗin internal pullback, muna sa ran ba zai breaching ɗin wannan strong internal high ɗin ba, saboda ta yi aikin, ta yi breaching ɗin wannan internal low ɗin. Haka ya faru, price ya ci gaba da motsin shi, ya ci gaba nan, ya ɗan yi ɗan ƙaramin price action ya taho. To da ya zo nan gurin, sai me? Nan gurin CHoCH ne a nan gurin. Me CHoCH yake nuna mana? CHoCH yana nuna mana alamar za a samu internal pullback. Kun ga a nan duk ba a samu da za a yi pullback ɗin internal a nan gurin. Misali, da aka samu BOS ɗin nan gurin, daga nan zuwa nan gurin, price bai yi wani CHoCH a nan ba. Ta yiwu price a wani lokacin yana yin CHoCH ya nuna alamar tsaye, a wani lokacin kuma kawai price tafiya zai idan akwai momentum, ma'ana idan akwai ƙarfin momentum a kasuwa. So amma a nan mun samu CHoCH, wanda daga nan da aka samu CHoCH, breaking ɗin CHoCH ya nuna mana cewa za a yi internal pullback. Daga ina? Daga nan da aka fara pullback ɗin zuwa nan gurin ƙarshen inda strong high ɗinmu take, internal high ɗinmu take. Muna sa ran price ba zai breaching ba. Ga shi nan price ya taho a nan ma ya tafi kamar zai yi breaking, sai kuma ya zo ya ƙara CHoCH. Alamar me? Alamar wannan long internal pullback ɗin ta ƙare, an gama ta. Yanzu za mu yi targeting ɗin wannan internal low ɗin, wanda ga shi nan kuma haka ne ya faru. We breach the iBOS, the internal BOS. To daga lokacin da muke yiwa ƙasa muke zuwa gurin daidai wannan gurin wanda za mu gani, shi muke kira da demand. To daga nan za mu fara sa ran cewa to fa price zai iya komawa ya ci gaba da me? Ya ci gaba da bullish higher high da higher low ɗin shi. Saboda me? Saboda abin da dama ya sa muka taho nan gurin gaba ɗaya, me muke nema? Price yana so ne ya haɗa higher low. Kamar ya haɗa higher low?
Ya haɗa higher low ɗin shi. Mece ce higher low? Higher low ita ce low ɗin da za ta tsaya ta riƙe price har a yi breaching ɗin wannan weak swing high ɗin. Kamar dai yadda kuke gani, ga shi nan, price da ya taho nan ƙasa, to za mu fara sa rai. Idan a live market ne, za mu fara sa rai. To yanzu an zo gurin da yiwuwar price zai koma. Idan price zai koma sama, me zai yi? Wannan range ɗin da muke da shi, tsohon range ɗinmu na internal structure ɗinmu, to za a yi breaching ɗinta. Saboda wannan strong ce. Idan aka yi breaching ɗinta, me yake nufi? Yana nuna cewa alama ce ta wannan pullback ɗin da aka yi gaba ɗaya, ta wannan pullback ɗin. Dama me yasa ma ake wannan pullback ɗin? An yi ta ne domin a yi facilitating ɗin swing pullback. To idan wannan internal structure ɗin ta koma bullish, tana nuna mana cewa gabaki ɗaya price action ɗin da ya faru a nan gurin ya ƙare, yanzu za a yi sama. Wanda ga shi nan kuna ganin abin da ya faru kenan. Mun yi breaching ɗin strong. Wannan is strong saboda me? Saboda ta yi aikinta, ta yi breaking ɗin wannan internal weak internal low ɗin. To da ta yi aikinta, sai me ya faru? Sai aka ƙara samun ɗan price action ɗan kaɗan, ɗan pullback ƴar ƙarama, sai kuma price ya zo ya yi breaking ɗin wannan high ɗin. Wannan high ɗin ƴar ƙarama ce, amma ita ma saboda ta yi breaking ɗin low, shi ya sa muka kira ta ma da CHoCH. To change of character, me change of character yake nufi? Za a fara pullback daga nan gurin, daga inda shi abin ya fara zuwa nan gurin. Za a fara, muke sa ran price zai zo. Saboda me? Saboda waɗannan su ma ai duk haka suka yi. In suka zo sai su koma, in suka zo sai su koma. To daga nan gurin muna sa ran price in ya zo nan gurin zai koma. To amma ba lallai ba. Saboda me? Saboda an yi mitigation ɗin demand. Ba sai na yi maganar demand shi ne akwai abu. To an zo ƙarshen inda in dai nan gurin bai riƙe ba, to price zai breaching ɗin wannan swing low ɗin. Idan ya breaching, me aka samu? An samu trend change. To da yake a nan ba a samu trend change ɗin ba, idan kuma ba za a samu trend change ba, to price dole daga nan gurin zai koma sama. Daga nan gurin, saboda nan ne ƙarshen gurin da in dai ya wuce shi zai breaching ɗin. Ana samun breaching ɗin wannan high ɗin, breaking ɗin wannan high ɗin, to tabbas an samu trend change. To da yake kasuwar bullish ce, to zai wuya in dai bullish za ta ci gaba da tafiya, to price dole zai koma sama daga nan gurin. In zai koma sama, me zai yi? Wannan duk da strong ce, price dole zai breaking ɗinta. Wanda idan ya breaking ɗinta, yana nuna mana cewa wannan low ɗin tana da ƙwari. Me yasa take da ƙwari? Na farko, ta yi breaking ɗin high ɗin da ta yi breaking ɗin low. To don haka tana da ƙwari sosai kenan. Kuma in dai aka sami hakan, ya nuna mana cewa yanzu wannan gurin za mu iya sa ran, kamar yadda kuke gani, yana da alamomi guda biyu. Wannan alamarsa ce ta is a strong internal low saboda ta yi breaking ɗin wannan high ɗin. Wannan kuma alamarsa ce ta is a swing lower high bayan an yi breaking ɗin wannan kenan. Saboda me? Saboda daga inda nan ne lowest price bayan mun samu wannan pullback, nan ne lower price ɗin da price ya zo, bai ƙara yin ƙasa da nan ba. Don haka nan ne lower high ɗinmu. Idan muka tuna a darasinmu na higher high da higher low, ga shi nan mun samu, bara in goggoge. Muka tuna darasinmu na higher high da higher low, price ya yi me? Ya zo har nan, ya yi haka, sai ya zo ya haka, sai ya zo ya yi higher low a nan, sai ya koma sama. Don haka nan ce higher low ɗinmu, nan ce kai higher low, higher high. A nan ya abin yake ne? Okay, nan ce higher high ɗinmu, higher low, higher high, higher low, higher high. Ina fatan an gane. So a nan gurin mun samu an yi breaking ɗin internal swing, internal strong. Maimakon ta riƙe price ta koma ƙasa, sai bata riƙe ba. To haka yana nuna cewa daga lokacin da muka samu aka yi breaking ɗin wannan, ko da a ce a nan gurin ne ya faru, misali daga nan gurin price yana zuwa nan gurin, tunda nan ma ai ya ɗan zo can ƙasa, sai ya yi breaking ɗin wannan high ɗin. To daga nan gurin za mu sa ran cewa an samu break of strong internal high. Wannan ta zama ita ma strong, ta yi breaking ɗin wannan, ta maida ita kenan weak. Don haka muna sa ran daga nan price zai taho ya dinga haka, sai a samu daga nan zai ƙare, za a samu new swing high ɗinmu. Za a yi breaking ɗin swing high ɗinmu domin mu samu wata higher high ɗin. So amma a nan ba haka ne ya faru ba, amma dai shi ne dai abin da ya faru a nan ɗin.
Da price ya zo nan ɗin ya yi ci gaba da breaking ɗin internal low, weak internal low. Da aka zo nan gurin kuma sai price ya breaking ɗin strong internal high, wanda na ce in dai aka samu structure ta yi breaking, aka yi breaking ɗin strong. Wannan me yasa ta zama strong? Saboda ta yi aikin da ta yi breaking ɗin wannan weak ɗin. To ita ma wannan me yasa za mu kira ta da strong? Ita wannan za mu iya kira ta da stronger ma, ma'ana wadda ta fi ƙarfi ma, saboda me? Ita bayan ta yi breaking ɗin, ba ma normal kawai weak ta yi breaking ba. Kaga wannan, kun ga wannan weak ta yi breaking, saboda wannan ba ta yi breaking ɗin komai ba. Amma ita wannan fa, wadda ta yi breaking ɗin wata ita ta yi breaking, ma'ana strong ta yi breaking. To wannan za mu iya kiranta da stronger. Shi yasa muke sa rai to idan price ya zo ba zai breaking ɗinta ba, saboda ita ba iya ma normal weak ta yi structure ta yi breaking ba, ta yi breaking ɗin strong high. So ana breaking ɗin strong, kamar yadda a normal a wancan darasin muka ce da an yi breaking ɗin weak, an yi breaking ɗin strong higher low ko lower high, to an samu trend change. Shi ma wannan da an yi breaking ɗin strong high, internal high, ko kuma strong internal low, shi ma trend ɗin zai canja. Wannan trend ɗin da aka samu na internal structure, an samu bearish trend. To don haka yanzu internal bearish trend ya ƙare. Muna sa ran idan price tun da ya yi breaking ɗin nan, ya yi making ɗin wata new higher high, idan ya taho nan gurin, kamar yadda aka samu aka saba, ba zai breaking ɗin wannan low ɗin ba. Saboda me? Saboda is strong. Me yasa ta zama strong? Saboda ta yi breaking ɗin wannan strong high ɗin. Don haka kamar yadda kuka gani, haka price ya yi, ya zo ya ci gaba, ya zo ya ƙara yin wata iBOS ɗin, bullish iBOS, wanda yake nuna cewa tabbas wannan ita ce, ba wai lallai ba, amma muna da higher probability cewa wannan ita ce higher low ɗinmu ta wannan swing range ɗin. So price zai iya yin ko me yake so, amma wannan kusan shi ne a kaso mafi yawa abin da price yake yi. So ga shi nan dai price ya taho, saboda akwai momentum ma bai zo can ƙasa ba, ya ci gaba da ɗora mana higher high da higher low. Ga shi nan muka ƙara samun higher low, ƙarshe muka yi targeting ɗin weak swing high. Wannan shi ne abin da price yake yi day after day, week after week, year after year, decade after decade. So that's it. The most simple thing da za mu ta remembering shi ne ita in swing shi ne babban motsi da price ya yi, kamar wannan tafka-tafkan motsin. A cikinsu za a samu ‘yan ƙananun motsi wanda za su facilitating ɗin pullback ɗin wannan motsin. Saboda me? Saboda da price, in price ya yi BOS, me ake sa rai? Za a samu pullback. To pullback ɗin ba ta taho kai tsaye haka ta tafi ba. A'a, za ta dinga yin ita ma structure ce a hankali a hankali, ga shi nan a hankali a hankali a hankali a hankali. Wannan kamata ya yi ma na yi da wata kala. Za ta yi motsi ne a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali. To idan ta yi motsin a hankali a hankali, ta zo inda pullback ɗin wannan dogon zai ƙare, to sai price kuma sai ya breaking, ya disrupting ɗin wannan internal structure ɗin, sai ya breaking ɗin strong internal high. Yana yin breaking ɗin strong internal high, to alama ce ta wannan motsin da aka samu na kore ya ƙare, yanzu kuma sama zai ta yi. Kamar yadda a nan ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yin haka, higher high, higher low, higher lower low, lower high, lower lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. To ana samun break yanzu kenan, maimakon a samu lower high sai a samu lower low, sai kuma aka samu wata higher high. Hakan yana nuna cewa an samu trend change, ma'ana internal ta gama pullback ɗinta, ta yi facilitating ɗin pullback ɗin da za a yi na swing. Don haka yanzu abin da za mu sa rai shi ne wannan strong, wannan is strong, tana da ƙarfi, ba za ta, in price ya yi pullback ba zai breaking ɗinta ba. Saboda me? Saboda ta yi aikinta. So therefore, kamar yadda kuke gani, yanzu za mu dinga samu, mun samu higher high ko me za mu samu a gaba? Za mu samu higher low, ga shi nan, sai mu samu me? Wata higher high ɗin, ga ta nan, sai mu samu me? Sai mu samu wata higher low ɗin, sai mu samu wata higher high ɗin, sai mu samu wata higher low ɗin, sai mu samu higher high again. Kenan wannan swing ɗin ta ci gaba, price ya yi abin da yake so ya yi. Kamar yadda ya faru a nan gurin, ga shi nan. No, wannan okay, bara na yi zanen ɗin sai na mai da shi ja. Kamar dai yadda ya faru a nan ɗin ne.
Da ya taho shi ne dai abin da ya ƙara faruwa. Ban san ko an fahimci abin da nake so in ce a nan ba. Abin da ya faru a nan ɗin, abin da ya faru a nan, ya faru a nan ɗin shi ne ya faru a nan, sai dai shi wannan an samu ƙanana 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 wanda muke kiransu da internal structure. So ban san hala ko akwai question ba, wanda dai kamar yadda kullum nake ƙoƙari. This is what is pretty much abin da yake akwai. So akwai tambaya, sai mu san inda za mu ƙara yin bayani da kuma abin da za mu ɗora idan da akwai.
Yauwa, tambaya ta anan.
Okay.
Ita wannan strong ɗin can ta biyun nan.
Ke wacce ce Ta biyu?
Ko? Ta biyu ga ta nan.
Wacce kenan?
Strong ɗin nan ta biyun nan.
Strong ta biyu. Wacce ce? Ban gane ba.
Wai ta uku zan ce ma.
Daidai ina?
Ɗaya, biyu, ta uku can strong ta ukun can daga Swing.
Internal ko nan? Ok, swing ta uku.
Yauwa. Swing A swing fa.
Wannan kenan? Nan?
Yauwa, to ta ukun, biyu, ta uku.
Nan haka? Nan? Kawai ka in na Nan?
Yauwa, to yauwa. To ta uku. To ta ukun wannan ta biyu ce ai, ta uku.
Sama zan ƙara yi kenan.
Yauwa, eh.
Nan? Wannan?
A'a, nan ba fa internal ba.
Nan? Nan?
Yauwa, ita.
Ok, wannan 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 ba strong bace.
To ai kana
An ma yi kuskure. Wannan ba strong bace ba. Saboda me yasa bata zama ba strong ba? Ƙarama za a yi a gurin in ma za a yi. An yi kuskure a nan, ba strong bace. Saboda me? Me yasa ta zama ba strong ba? Bari in tambaye ka.
Yau na.
Me yasa ta zama ba strong ba na ce? Ka san me yasa?
Saboda
Strong ce kuma low au weak ce.
a
A internal strong ce. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin wannan internal high ɗin. Amma kuma a swing ba strong bace ba. Don haka abun zai kasance haka. Za mu sa babba ɗin nan. Wannan shi da shi yake nuna ma alamar swing. To haka za mu bar shi. Ka gane? Internally, tunda internally ya fara daga shi ma nan gurin, zai fara ne daga nan nawa, zai fara daga nan zuwa nan gurin, tunda nan ne aka yi breaking ɗin, nan ce normal internal low ɗinmu.
Ok, na gane.
So muna sa ran price in ya zo nan komawa zai sama.
Yauwa, Tambayar dama da zan yi, kana ji?
Yawwa, eh, to yi, ina ji.
Ita kaga ai kafin ta an ɗan yi ƙaramin wannan price action pullback kenan ko?
Eh.
To me yasa kuma daga nan internal ta fara maimakon a ce daga nan?
Daga cikin nan gurin? Me yasa daga nan internal ta fara maimakon daga cikin nan gurin?
A'a, daga nan strong ɗin nan ta biyu. A'a, daga nan gurin strong ɗin nan ta biyu ta wajen swing.
Nan? Me yasa daga nan internal ta fara?
Yauwa, eh.
Yawwa, very good question. So abin da yasa yawwa, abin da yasa
Me yasa bata fara daga nan ba ta fara daga can?
Daga cikin nan ko ya kamata ta fara, tunda mun ce internal ita a cikin swing take ko? Kaga wannan ba a cikin swing take ba ko?
Eh.
Haka kake so ka ce, yawwa.
Eh.
Very, very good. Wannan this is a very good question. Wannan observation ne mai kyau. So dalilin shine, characteristic ɗin da yasa muke kiran strong da strong shine strong au muke kiran swing da swing shine swing kamar wannan misalin da na bamu. Me ma na ce? In ka ɗora skeli mai ƙarfi, kun san skeli ai igiya ake sa mai a ɗora shi akan katako a tsakiyar wani abu dai gashi nan dai, kun gane me nake nufi. In ka tura shi ka cilla shi, me yake yi? Zai dinga zuwa yana dawowa har sai iska, velocity ake kira ko me, inertia a physics, sai wannan force ɗin da ka tura ya ƙare sannan zai tsaya ko? So abin da yake akwai shine mun kira swing da swing ne ba wai don swing wata aba bace ba. Da swing da internal ɗin duka abu ɗaya ne ya yi su, price action ne ya yi su. An kira da swing da swing ne saboda ita motsin babba ne. Ka gane? Motsin ma'ana ka kalla a ido mana, kaga wannan ai tazarar sandunan suna da girma sosai, wannan kuma ɗan ƙarami ne.
Shi ne babban dalilin da ya sa aka fara kiran swing da swing. Ita kuma internal an kira ta da internal ne saboda abu biyu. Na farko, abin da ba za ka structure ɗin da ba za ka kira ta da swing ba, ba ta kai girman swing ba, ita za ka kira da internal. Sannan na biyu, idan aka samu dogon tafiya, price ɗin ya tafi irin wannan sharp smooth ɗin, ya yi sama ko ya yi ƙasa, so galibi abin da price yake yi, zai dinga yin waɗannan internal ɗin ‘yan ƙananu ƙananu, yana zuwa yana dawowa, oh my gosh, yana zuwa yana dawowa, yana zuwa yana dawowa, ko yana sama yana ƙasa, yana ƙasa yana ƙasa. To su ake kira da internal. To ko a ina suka faru, galibi a cikin nan suka fi faruwa, amma suna faruwa a nan ɗin, musamman idan aka samu BOS. Saboda me? Saboda kamar dai wannan dokar, price ba zai ta tafiya su haka ba, dole zai dinga motsi kaɗan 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 kaɗan, ko da a nan ɗin ne. To tunda wannan ba za mu kira ta da strong swing ba, kuma ga shi dai ba ta cikin nan gurin, ba ta cikin pullback ɗinmu, to haka za mu yi haƙuri mu kira ta da internal. Kuma dalilin ma da ya sa mu kira ta da internal, idan price action ya faru irin haka ma, ya fi tabbatar maka da cewa an samu internal pullback akan idan kawai zuwa ya dawo. Me yasa? To wannan ai dole strong ce. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin structure from the left. So therefore an yi breaking ɗinta, kana da baka da wani kokwanto ka yi tunanin, kash, anya internal ce ko price sama zai ƙara yi ne? In dai aka yi breaking ɗinta, kana akwai yaƙini, akwai higher probability cewa price ba zai dawo nan ba sai ya fara yin pullback ɗin. Saɓanin idan irin na jiya ne, kawai price tafiya ya kai tsaye, misali kamar haka, kawai price tafiya ya kai tsaye, kawai sai ya zo, misali wannan ita ce swing ɗinmu. To da price ya je kawai sai ya fara abin ya ɗauke. Yawwa, wannan abun ne yana ta motsawa yau, ban san me na mishi ba. Yawwa, price kawai motsawa yayi kai tsaye bayan an samu BOS, to sai kawai ya taho ya dinga haka, ya dinga haka. Ka ga wannan price zai iya komawa haka. Saboda me? Saboda ai gaba ɗaya bai breaking wata structure from the left ba. Wannan kuma a left ta faru, ma'ana a can ɓangaren ta faru, kuma ya zo ya breaking ɗinta. Wannan ya fi higher probability cewa an samu swing pullback saɓanin wannan. Wannan zai iya fara hakan, ya fara ƙananun structure ɗin kuma ya koma sama. Kuma wannan idan bata kai girman wannan ba, ba lallai sai ka kira ta da swing ba, za ka iya kiranta da internal ɗin. Ka ce wannan su kuma ƙananun su ne wannan CHoCH fractal kenan. So therefore babban dai abin da za mu fara ganewa shi ne wannan is internal wadda ta faru a ciki. Sannan idan aka samu a leg ɗin nan, ma'ana a bayan an samu BOS ɗin, price ya ci gaba, sai ya ɗan yi pullback kaɗan sai ya koma, to ba za ka kira ta da swing ba in dai bata kai, mafi akasari bata kai kwata rabi da fin wannan ba, ma'ana a tsakanin yadda range ɗin ya faru. Range shine inda aka samu high da kuma aka samu pullback. Kamar nan gurin high ce, to daga nan gurin zuwa nan range guda ɗaya ne. Ta yaya za ka gane range? Daga haka zuwa haka kafin a yi breaking. Idan aka tafi aka tafi, daga nan gurin zuwa nan ɗin shine range ɗin swing ɗinmu, shi muke kira da range. A internal kuma shi ma daga inda price ya yi breaking, daga inda sai da zuwa inda ya fara pullback. Daga nan ne farko inda last inda price low ɗin da ya zo da ya breaking, ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama, sai a nan ya fara pullback. Yana fara pullback, to wannan shine range ɗinka na internal ɗinka. Su ma waɗannan haka, price yana fara breaking ɗin nan gurin, daga nan inda ya fara sai ya yi pullback, ma'ana daidai nan kenan ya fara dawowa ƙasa, sannan ka samu wani range. Shi ake faɗi da range ɗin internal ɗinka. So wannan suna da amfani saboda in aka yi breaking ɗin ƙasa ko sama ne yake nuna maka cewa ci gaba muke da bearish ko kuma an samu internal za ta yi shifting bullish, ma'ana swing pullback ya ƙare. Ina fatan ka fahimta. Ogasa ya kamata fa kai magana. Aliyu Huzaifa, ana tare da mu? Ana tare da mu?
Tambaya, yanzu mutum idan yana cikin yi normal, kasuwa tana tafiya tana yin sama, to ta yaya za a iya gane cewa yanzu kasuwa za ta yi ƙasa, zai iya fita a daidai wannan lokacin, ko kuma in ma bari zai, ta yaya za a mutum ya gane idan kasuwa ta yi ƙasa, in ya jira za ta iya ƙara komawa ta yi sama?
Yawwa, shi ne amfanin structure ɗin. Structure ta baka dama, misali kamar yanzu nan ba an samu BOS ba, A nan gurin muna da BOS ko break of structure. To idan ka zo yanzu nan da aka yi pullback ɗin nan, akwai abubuwan da ake gane cewa akwai yaƙinin price a nan zai motsa ya yi sama ko kuma ya ƙi motsawa. Waɗannan su ne darasin da za mu yi a can gaba gaba, wanda ake kira da supply and demand. Duk inda aka samu break of structure, idan bullish ne, to farkon ƙasan gurin, kamar yanzu nan gurin, kun ga nan gurin akwai demand. Me ake nufi da demand? Shine masu siya. To idan price ya zo nan gurin, akwai yaƙinin price ko da bai koma sama ba zai, yawwa, ga ma shi nan a nan gurin, kun gani? Da ya zo nan me aka nuna? Ya ƙara komawa sama. Wannan shi muke kira da reaction. Dole akwai demand a nan gurin. Yanzu da zan shiga price action na reality na wannan, za ku gani. Kuma su ma wannan, duk inda aka samu break of structure, to daidai gwiwar gurin inda abun ya fara akwai demand a gurin, ma'ana akwai masu siya. Me yasa ake sa ran akwai masu siya? Saboda ai kuɗi ne da yawa na masu siya ya sa price ya tafi can sama har yayi breaking ɗin wannan high ɗin. So waɗannan da su liquidity da sauran duk wasu abubuwa ake gane cewa yanzu nan gurin gurin siya ne ko yanzu nan gurin. Shi kuma a supply, in siyarwa za ka yi, duk inda aka samu break of structure zuwa ƙasa, ma'ana bearish kenan, to shi ma nan ɗin, daga nan gurin za a samu. In ka kalla, gashi nan, shi nan ɗin aka zo price ya koma ƙasa. Shi ma nan gurin, nan ɗin aka zo price ɗin ya koma ƙasa. Shi ma nan da aka zo, ok, nan yayi breaking, yayi shi ma yanzu a nan in a reality ne, tunda har wannan tayi breaking ɗin wannan low ɗin, to ko da a ce za a samu change of, me ake cewa, za a samu shifting, to ina mai tabbatar maka a kaso 100, kusan sama da kaso 50, price idan ya zo, in dai structure ta yi breaking ɗin wani abu, to idan ya zo ba zai tafi sharp haka ba, sai ya ɗan yi reaction haka sai ya koma. Wannan ba reality ba ne ba, wannan kawai saboda mu gane concept ɗin ne. Shi yasa ake mai da abun sauƙaƙa, kawai a cire duk wasu nuances da wasu abubuwan da za su ƙara kawo complexity a cikin fahimta. Amma kamar yadda ka faɗa, akwai abubuwa da yawa: akwai supply and demand, akwai liquidity. Supply and demand ma su kaɗai su ne za su nuna ma inda misali za a sami siya ko fita. Kamar misali yanzu idan ka ga in a nan ka siya ka siyar, ko kuma bara mu yi tunda an fi gane siya. In a nan ka siya, idan aka yi breaking nan gurin, akwai yaƙinin price zai iya pullback, saboda an ce bayan BOS za a samu pullback. Idan misali shi ma a nan ka siya, misali nan gurin, idan aka kai targeting ɗin nan, akwai yaƙinin price zai yi pullback ɗin nan. To in baka so a yi pullback, maybe in yayi pullback ɗin ma ya dawo haka ya cire ka, kaga baka samu ko sisi ba, sai kai targeting ɗin nan, ko ma kai targeting ɗin kafin gurin. Akwai dai abubuwa da yawa da ake bi, akwai trade management, akwai entry model, sai ma sun faru sannan zaka shiga. Ba kawai shiga ake dan misali gurin supply ne ko gurin demand ba. Akwai abubuwa da yawa. Bisa kamar yadda muke magana da Haruna ce gaskiya, to ana sauri. Ɗazu ma na duba wani post a Facebook na da na yi ranar da za mu fara abun nan, ina ga sun nuna mun kusan muna sati na takwas ne ko na bakwai. Kaga aƙalla kenan mun yi bidiyo 18 au 16 na yau, har na yau kenan. So amma dai gashi nan yanzu muna nan. So insha Allah dai maybe next video ina ga shi ne za mu shiga chart mu ga abin yadda yake a zahiri. Ban sani ba ko kuma a cikin syllabus ɗinmu akwai wani abun. So dai ala ayyi halin, duk abu ba wai gudun ko saurin ba ne ba, ko kuma mu gane me zai faru. Mu riƙe abun a ƙwaƙwalwarmu, ya zamana cewa mun gane waɗannan abu. Saboda yanzu nan duk fahimtar nan da muke, akwai fahimtar ita kuma real market ita ma daban. Baya ga haka akwai fahimtar emotions. Akwai abubuwa da yawa gaskiya fa. Wallahi akwai abubuwa da yawa. Ba zan dai sare mana gwiwa ba, zan ci gaba da motivation ɗinmu. Babban dai abun shine duk abin da muka yi, mun yi ne wa kanmu, kuma dukkaninmu mun kai kusan lokacin da za mu yanke hukunci wa rayuwarmu. So just matter of za mu iya jurewa ko kuma dai ba za mu iya ba. So next questions idan akwai. Saboda a dinga fa tambaya, tambaya is very very, ina jin daɗin tambaya. Tambaya yana nuna cewa ina fahimtar mu ta tsaya, me ya kamata mu ƙara, me ya kamata mu rage, me ya kamata mu wannan. In babu, ni zan yi, dan ni ina da tambayoyi sosai wallahi. Ni kaina akwai ilimin da nake so in ƙara, to kun ga idan kun gane sai in tambaye ku, sai ku yi min bayani.
Abdul Fattah, ko kana ma sauraron mu? Oh. Malam Harun. Oga Safa yana can yana ta kalle kallon shi ina. So ba tambaya yau kenan, da wuri za mu ƙare saboda abin da kawai yau za mu yi kenan. Three types of structure.
Abu yana tafiya daidai, ana fahimta, masha Allah. Ni yanzu abin da nake so dama, dan Allah yan videos ɗin da aka yi na baya ɗin taimaka min da su, saboda in samu na joining gabaki ɗaya in fahimci abin da ya kamata a ce na fahimta tun daga baya, wanda ban riga na fahimta ba aka riga aka fara. Amma alhamdulillah ana fahimta sosai.
Eh, bidiyon technical analysis kawai muka yi recording, kuma duk na tura. Ka duba email ɗinka, za ka ga duk na turo ma. Duk sun tura ma, na yi sharing ɗinsu ɗazu. Wannan yanzu bidiyon ne na yau kawai ba mu yi wannan ɗin shi ba. Amma wancan sauran na su wannan tips waye, gaskiya babu su a ƙasa. Su dama na ce ba wai dole sai mun gane su yanzu ba, kawai dai introduction ne saboda mu san me muke yi. Amma daga bidiyon farko na introduction to technical analysis har zuwa ina ganin yau kaf suna can, guda ina ga huɗu ne ko biyar. Ban dai riƙe ba. So shi ne dai. So ni tambaya ta shi ne, menene me bambancin swing da internal? Wa zai fara ansa? Bambancin swing da internal.
Yawwa, bambancin swing da internal, ita swing kandilanta ko in ce zanenta manya ne. Ita kuma internal ba su kai na swing girma ba.
Ok. Ba ka da abin da za ka ƙara? Akwai wani point da baka faɗa ba wanda ɗazu kuma a kansa ma ka yi tambaya.
Na point shi ne ai, kana ji?
Ina ji.
Shi internal kandilansa ƙananu ne, ba su kai na swing girma ba.
Ba candle ba na farko kenan. Ma'ana ba candle ake so a ce ba. Bara dai ka sa dole sai na shiga cikin chart ɗin nan na yi nuna muku wallahi. Za mu shiga 4 hour. Yawwa. Ga bearish market structure. Kuna gani?
Eh.
So ka ga ba matsalar candle ba ce ba. Idan ka kalla wannan sak abin da na yi jiya ne. Misali, daga nan ita ce za mu kira ta swing low ɗinmu. Price sai ya je ina? Ya je forming ɗin lower high, sai ya me? Ya breaking ɗin weak swing low. Da ya breaking ɗinta, bara ma in tsaya a nan. Da ya breaking ɗinta, sai a nan gurin ya ci gaba, sai aka samu me? Sai aka samu internal, gashi nan kana gani ta koma bearish. Me take nuna mana? Ta nuna mana cewa yanzu ta yiwu za a ƙara samun wannan internal pullback ɗin. Da aka same ta, sai price sai ya ƙara yin bearish. So a taƙaice dole nan gurin akwai rikita-rikita wanda bara ma kawai mu mai da shi ɗaya. Shi yasa na gaya muku zane ba market ba ce, ba perfect market ba ce ba. Yanzu idan muka kalli nan gurin, wannan motsin da aka yi daga nan zuwa nan gurin shine swing. Abubuwan da suka faru a ciki shine point ɗin da ka manta. Ƴan ƙananan structure ɗin da aka dinga faruwa, waɗannan ƴan ƙananan ga su nan, orange, blue, sai da blue ɗin. Ga shi nan, ga shi. Ka gani? Ka gan su? Ka gan su? Ka gan su? Ka ga aka zo ga shi nan gurin tana breaking ɗinta. Wannan ita ce Dan abun yana baya mun daidai ne, amma bara zan gyara. Ta zo ta haɗe da ita. So nan gurin nake so, shine point ɗin. Gashi nan, da za a fara internal swing pullback, sai internal ta yi ta switching bullish. Ta ina ta yi switching bullish? Ta yi breaking ɗin wannan high ɗin da ta zo da ta kasa aikinta. Tana breaking ɗinta, price da ya zo nan gurin ya ɗauki wannan, shi ake kira, so ba sai na faɗa ba, liquidity. Ya ƙara koma ya ƙara breaking ɗin wannan ita ma. Da ya zo nan gurin, wannan ta riƙe, ya ƙara komawa sama. Da yake price ya koma ya je maybe inda zai swing za ta ƙare, sai aka samu breaking ɗin wannan internal low ɗin. Kamar yadda muka faɗa, da an yi breaking ɗin strong, wannan strong ce ko? Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin wannan. Price tun da ya breaking ɗinta bai ƙara breaking ɗin wata high ba. Saboda me? Saboda they are all strong, har sai da muka samu abin da muka samu a nan gurin, wato break of structure na swing ɗinmu. To shi ne kawai bambancin tsakanin swing da internal. Shi ma shi ya faru a nan gurin. Price action halayya ce, ko in ce abubuwa ne da mutane suke so. Kada mu yi expecting ɗin su zama fully fully like reality or like yadda yake a wancan abu. Gashi nan, nan in za mu yi ta tafiya da ku, abin da za ku yi ta gani kenan. In ana bullish, price zai ta tafiya bullish, sai dai ana samun, kun ga a nan gurin an samu trend change. Da za mu duba a nan gurin, za mu ga trend change. Gashi nan, nan an taho bullish, an taho bullish, an taho bullish, sai kuma aka yi breaking ɗin wannan. Kun ga an koma bearish kenan. Aka ƙara breaking ɗin wannan, mun ƙara komawa bullish kenan. A market za mu iya samun trend change sosai, amma mafi yawan lokaci idan trend ya fara kamar nan gurin, kun ga nan duk bearish ne, to price zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta tafiya. Kun gani? So that's it. Ka gani, ka gani, ka gani, nan duk muna bearish, nan kuma daga bullish muka taho. Muna breaking ɗin wannan, muna komawa swing bearish. Kaga price bai iya breaking ɗin wancan ba. Saboda me? Saboda ya yi breaking ɗin strong internal swing low, ya nuna mana cewa yanzu ƙasa zai yi. Gashi nan, gashi nan. So wannan shine a taƙaice bambancin. Waɗannan ‘yan ƙananan da suke faruwa su ne ake kira da internal, su ne internal. Su price action, order flow, ba na so in dinga faɗa abubuwan da ba mu yi ba. Abubuwan da suke a cikinsu su ne suke mai da internal, su ne suke mai da swing. Amma dai in muka shiga real chart, ina da tabbacin za mu ƙara fahimta kuma za mu ƙara ganewa, za kuma mu ga dokoki. Akwai abubuwan da muke bi a nan gurin. Na farko akwai BOS body, sai candle ya yi closing. Akwai menene, iBOS, shi ma sai candle ya yi closing. Sai kuma akwai CHoCH, shi kuma wick. Su ma duk za mu yi bayanin me hakan yake nufi. Ban san dai ko mun yi darasin candlestick ɗin nan kuwa? Eh, kamar na yi bayanin shi. Ai kun san yanzu candlestick ko?
Ai ba a yi darasin candle ba kwata-kwata.
Na fara bayanin sa mana, na ce akwai high, akwai low, akwai open, akwai close. Ba mu yi wannan ba? To shi ma sai dai mu yi shi daban.
Ba a yi ba kwata-kwata ba a yi.
Sai dai a yi bidiyo daban kawai ku kalla, saboda shi baya daga cikin curriculum, ko in ce syllabus ɗin wannan abun. Ba damuwa, a cikin satin nan in na samu spare time, insha Allahu zan yi irin na TradingView, ko minti 10 ne zuwa 15. Saboda candle, in ba a gane candle ba, to waɗannan dokokin ai duk ba za mu san su ba. Menene body, menene wick, menene open, menene close. So yau dai mun samu lokacin namu da yawa, ina ga tunda dai mun yi duk abin da ya kamata, za mu dakata a nan. Sai kuma idan Allah ya kai mu next week, sai mu ga da me za mu zo, sai kuma mu ɗora. So so far so good. Yau ba su yi mana warning ba. Ai muna da sauran lokaci. Amma haka za mu ci gaba da tafiya. Da 10 ma ta yi, ban fara da wuri ba ne shi ya sa kuka ga abun. So, wassalamu alaikum warahmatullah. Sai Allah ya kai mu next week kuma, sai mu ƙara akan abu na gaba. Abin da dai zan faɗa shine, da Allah a je a maimaita abun nan. A A je a maimaita. Yanzu tunda muna da luxury ɗin, za mu iya kallon bidiyon baya. Ka je ka ta kalla sai ka gane. Shi ne kawai ma shawarar. Kai ta kalla sai ka gane. Bayani ɗaya ne, ba inda zai je. Kai ta kalla sai ka gwargwadon yadda kake so. In ka ga ka ƙware, ka iya. Sannan again, za ka iya misali zuwa yanzu wannan ka ce za ka kwafe shi. In ka kwafa kai da kanka, zai ƙara ma wani ilimi. Amma ba lallai ba, ya danganta da yadda kake da lokaci da kuma yadda kake son abu. Za ka iya cewa bara ka ƙara kwafa, ka ƙara yi, ka ƙara yi. Ba wai sai ka kwafa a Trading View ba. Shi ma in kai a Trading View ɗin, zai ƙara gogar da kai ka iya Trading View. Za ka iya yi da biro ko da pencil ɗinka da takardarka. Ka kwafa, ka kwafa, kai ta kalla, kai ta kallon shi. Mun san kallo yana da wani matuƙar sirri. Ba dai sai na faɗa muku ba. Lokaci ya yi. Tom. Masha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah. Sai Allah ya kai mu, muna godiya. Allah kuma ya ƙara mana fahimta.